Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta tabbatar da ɗaukan Jude Bellingham kan kwantiragin shekaru 6. Real Madrid ta tabbatar da sayen ɗan wasan nan Jude Bellingham akan Euro miliyan 103. Bellingham mai shekara 19 ya zo ne kan kwantiragin shekaru 6 daga ƙungiyar Borussia Dortmund. Tauraron ɗan wasan na Ingila ya zo ne bayan an zaɓe shi a matsayin gwarzon kakar wasanni a kakar Bundesliga. A makon da ya gabata ne dai Borussia Dortmund ta tabbatar da cewa yarjejeniyar za ta ci kimanin Euro miliyan 103 har zuwa kashi 30 cikin 100 na wancan da aka ƙayyade, wanda ke nufin yarjejeniyar na iya kusan kai Euro miliyan 134 a farashin. Yarjejeniyar ita ce dai matashin na uku a tarihi da ya tafi sama da Euro miliyan 100 bayan Kylian Mbappe da kuma Joao Felix. Shi ne ɗan wasa na biyu mafi tsada a Real Madrid a tarihinta bayan Eden Hazard, wanda ya mayar da Los Blancos na Euro miliyan 115. Ya haɗu da kashi 40 cikin 100 na wancan masu canji. Kuɗinsa zai sa shi ya zama mafi tsada a tarihinsu. Bellingham shine babban ɗan wasa na uku a cikin yankin tsakiya a cikin shekaru 3 da suka gabata, wanda ake sa ran zai taka babbar rawa a ƙungiyar Real Madrid tare da Aurelien Tchouameni da kuma Camavinga da Fede Valverde na Real Madrid. Duk da cewa Real Madrid na tabbacin makomansa a tsakiya a wannan kakar wasan da shine ya rage a ga yadda Bellingham zai taka leda tare da su Luka Modric da kuma Toni Kroos. Dan wasan Paris Saint-Germain ɗin nan kuma ɗan asalin ƙasar Faransa wato Kylian Mbappe ya bayyana PSG cewa ba zai wuce shekarar 2024 a ƙungiyar ba. Kylian Mbappe ya sanar da PSG ne a cikin watan Yunin shekarar 2022 cewar ba zai zauna a ƙungiyar fiye da shekara 5 ba. Yarjejeniyar ɗan wasan mai shekara 24 za ta ƙare ne a ƙarshen baɗi, da cewar za a iya tsawaita masa kwantiragin da shekara ɗaya. A baya dai ya aika da ƙungiyar wasiƙar cewa ba zai ci gaba da taka leda a ƙungiyar ba, da zarar wa'adinsa ya ƙare zai bar Paris Saint-Germain. Kenan PSG za ta yi shirin sayar da Mbappe a kakar nan, idan ba haka ba kuma za ta yi asara a matakin wanda yarjejeniyarsa ya ƙare. Real Madrid ta daɗe tana bibiyar ɗan ƙwallon ƙafar na tawagar Faransa, wanda ya watsa mata ƙasa a ido a cewar ya zaɓi Paris Saint-Germain a bara, bayan da Karim Benzema ya koma taka leda a Saudiyya. Hakan na nufin Real Madrid na neman mai cin ƙwallo da zai maye gurbinsa, ko da yake dai ana alaƙanta Harry Kane na Tottenham da cewa zai koma ƙungiyar. Mbappe ya fara yi wa PSG wasa ne a matsayin aro a shekarar 2017 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco. Daga baya kuma ta sayi ɗan wasan akan Euro miliyan 180, wanda a halin yanzu ya ci mata ƙwallo 212 a wasan da ya buga 260. Ya ci wa Faransa ƙwallo 38 a karawa 68, har da ƙwallaye uku rigis da ya ci a gasar cin kofin duniya a Qatar, inda suka yi rashin nasara a hannun Argentina a bugun fenariti. Mbappe ya zama ɗaya daga cikin Ligue 1 a cin ƙwallaye karo biyar a gasar, wanda ya lashe kofin Ligue biyar daga kaka shida a ƙungiyar ta ƙwallon ƙafa ta PSG. Ligue 1 da PSG ta ɗauke shi a shekarar 2022 zuwa shekarar 2023, hakan ya sa ta kasa ɗaukar Champions League a bana, kofin da take son ɗauka wanda Bayern Munich ta fitar da ita a zagaye na 16. Mbappe zai zama na biyu da ake bashi albashi mai tsoka wanda zai bar PSG a bana bayan Lionel Messi ya koma buga ƙwallon ƙafa a gasar da ake buga ta Amurka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami. Ana kuma alaƙanta Neymar, ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ƙwallon ƙafa na PSG, da cewa zai koma taka leda a Saudiyya a baɗi.